A ta'addancin da yake faruwa a Najeriya, Musulmai aka fi kashewa ko kuma Kiristoci? Neman wannan amsar ne ya kawo waɗannan gungun jami'an tawagar gwamnatin Amurka zuwa gida Najeriya. Kamar yadda kuke gani, bisa jagorancin Riley Moore, guda daga cikin 'yan majalisar Amurka da shugaban Amurka Donald Trump ya wakilta tare da haɗo shi da tawaga zuwa Najeriya domin tantancewa da bi da ƙididdigewa da tabbatar da suwa aka fi kashewa. Wannan duka ya biyo bayan sato kasa katsi da aka samu kan zargin shugaban Amurka na cewar ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi, Musulmai masu ikirarin addini suna yin haka a Najeriya. A makonni da suka gabata kenan da yanzu aka ɗauki wannan mataki. Kamar yadda kuke gani, a farkon wannan makon cikin watan nan na Disamban shekarar 2025, gungun jami'an gwamnatin Amurka sun sauka a gida Najeriya, inda suka samu tarba a ofis ɗin mai baiwa shugaban ƙasa shawara, wato NSA Nuhu Ribadu. Kuma suka tattauna da juna, da tuni ma suka samu damar fara gudanar da aikinsu don tantance wancan zargi da shugaban Amurka yake, inda suka fara da jihohin kudancin Najeriya don bi lungu da sako da tsefewa da kuma tantance irin adadin kisan da ake yi wa Kiristoci a Najeriya, wanda tuni zuwa yanzu a matakin da suka fara na ɗaya daga cikin jihohin kudancin Najeriya, jagoran waccan tawaga ta Amurka ya fara fitar da sakamakonsa a shafinsa na Twitter, kamar yadda kuke gani, tare da bayyana adadin sama da mutum 600,000 na Kiristoci da a wannan yankuna, kamar yadda ya rubuta, da ya yi zargin Fulani ne suka aikata hakan. Ko me haka yake nufi? Wannan wani al'amari ne da tattara bayanan da kuma kammalawarsu da ba da sakamako zai nuna ina suka dusa. Duk da cewar zuwa yanzu tuni masana suka fara tabbatar da cewar duka wannan fa wani salo ne na ƙoƙarin dubawa da leƙawa da tabbatar da manufarta da take ƙoƙarin tabbatarwa, wato ƙasar Amerika kenan akan Najeriya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.